Zo nan.
A yafe wa Excellency, a yafe wa juna ko? Gaba ya su ba yawa, a yafe wa juna ko? Your Excellency, kana jina ko? To, a yafe wa juna, Allah ya yafe mana gaba ɗaya ko? Mu sha haƙoƙin juna. To, an yafe wa juna, Allah ya ba mu ikon gyara gaba, Allah ya ba mu ikon gyara gaba. An yafe wa juna.
Allahu Akbar.
Zafi zafinta, Sheikh Isa Ali Pantami ya shirya tsakanin gwamna Uba Sani da kuma uban gidansa, wato Malam Nasiru El Rufa'i.
A yafe wa Excellency, a yafe wa juna ko? Gaba ya su ba yawa, a yafe wa juna ko? Your Excellency, kana jina ko? To, a yafe wa juna, Allah ya yafe mana gaba ɗaya ko? Mu sha haƙoƙin juna. To, an yafe wa juna, Allah ya ba mu ikon gyara gaba, Allah ya ba mu ikon gyara gaba. An yafe wa juna.
Dan Allah ku tafa Sheikh Ali Isa Pantami. Wallahi har cikin zuciyata wannan shirin da aka yi tsakanin gwamna Uba Sani da kuma Malam Nasiru El Rufa'i, wallahi har cikin zuciya na abin nan ya mun daɗi. Kai, Sheikh Ali Isa Pantami, Allah saka maka da alkhairi. Wai ko kun san da cewa ku a nan gurin ba wai iya mutum biyu aka shirya ba? An fa shirya tsakanin mabiya mutum biyu ne. Na farko shine mabiyan Malam Nasiru El Rufa'i, wanda kowa ya san da cewa yana da tarin mabiya. Sannan na biyu kuma shine mabiyan Uba Sani, gwamna kenan mai ci a yanzu. Hakika Sheikh Ali Isa Pantami ya yi ƙoƙari. Sannan kuma duk da haka ashe al'umma za su ga wannan rana mafi girma, mafi mahimmanci, domin haɗuwar kan manyan mutane mutum biyu ba ƙaramin haɗuwar al'umma ba ce. Sannan kuma sanadiyar wannan abin zai kawo mutane ci gaba wanda ba a taɓa tunani. To Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kawunan manyan mu na arewa. Amin ya hayyu ya qayyum.
A wurin wani ɗan adam yake yi ba. Da barbarin mu ba sa ba mu bin Allah ne suke ba mu. Mu tuna da alkhairan juna, mu tuna da abubuwan da suka haɗa mu a rayuwa sun fi abin da suka raba mu a rayuwa. Mu tuna ainihin alkhairan juna ga juna ya fi kasawan juna ga juna. Wannan duniyar da muke cikin ta za mu batta. Abin da nake nema ko kake nema, duk duniya ba mai bayarwa sai Allah. Abin da yake hannunka ba mai tabbatar maka.